Samun lamba ɗaya, lamba biyu, lamba kai, Allah ba muri da Allah ba wani na ɗan kan kuma. Samuna lamba ɗaya, lamba biyu, lamba uku, lamba huɗu, lamba biyar, kuma kowanne sau biyu ka nike mana su. Su zo da mutum biyar ɗin su zo nan. Su zo nan, zaɓe za a yi. Su biyar sun cika, su biyar, biyar ba su cika ba. To babu wani mutum biyar. Nike mana su mutum biyar, duk waɗannan su koma baya.
A wancan ya yi girma cikin su.
Mutum biyar, dogo, kai mata daga nan, ba da za ka kai mata shi. Tashi daga nan aka ce da Allah. Mutum biyar. Eh, wannan dambe za su yi yanzu kafin su ɗaura hannu za su yi dambe. Yanzu za mu je ga dambe tsakanin Gurmaɗa da Jamus. Wanda ya ɗauko lamba ɗaya da mai lamba ɗaya zai yi. Wanda ya ɗauko lamba biyu, shi ma wanda ya ɗauko lamba biyu da shi za a yi. Dabba guda biyar red. Ina da kuɗi na ₦10,000. Duk wanda suka ci, to su za a ba wannan ₦10,000 su raba. Su kuma sai sun tashi a zero. Za ka kusan kai kwas ɗin kusan ba wani wanda ba zai iya ba, kana da wani za ka canza, ka canza kafin mu yi zaɓe. Yayi? Squad ɗinka yayi? Kai ma dogon squad ɗinka yayi? Ba ƙware ka ba? To zuba mana. Zuba mana, zuba mana. Zuba san ɗin farko yau wasu ɗauko. Da ko kaddara ku zo ku ɗauka. Ku rubuta mana. Kowa ya ɗauko lambarsa. Kowa ya ɗauko lamba. Kaddara ya ɗauko lamba ɗaya, shi zai fara yin dambe. A five ce ko? Five ce wannan.
Na yi magana da shi ya ce yana iyawa. Na yi
Aminu, ku rubuta kaddara lamba ɗaya.
magana da shi ya ce Adamu yana iyawa.
Lamba ɗaya. Rubuta, wani ɗauko lamba biyu. Kai ka ɗauko lamba biyu, to kai ka da mana biyu, riƙe. Yawa, ya tukunna, bari mu gama da wannan tukunna. Shamsu Shagon Liga. Duka rubuta mana su tukunna. Kuma minti 3 za a yi. Turmi ɗaya, minti 3, hutu minti 1, turmi minti 3, hutu minti 1, minti 3, hutu minti 1, sai an yi turmi uku.
Mina na, mina na.
Rubuta mana. Ka gama? Ya abin da kuka sauri. Kai kai sauri. Yawa, Shagon Liga, rubuta mana. Ka gama da su biyar ne? To, gaya mana waye ɗauko na ɗaya. Kaddara Autan Ɗan Bunza, ina kake? Sa ajiye da gwanin ka can, ka shira. Dan na farko kenan. To, ba ku ma nan ba. Ruba musu. Wanda ya ɗauko lamba ɗaya da kaddara zai yi. Wanda ya ɗauko lamba biyu, shi ma zai da mai lamba biyu. Wanda ya ɗauko lamba uku zai da mai lamba uku.
Hudu.
To, Abba ya ɗauko lamba huɗu.
Bahagon Ramadan.
Shi ne Bahagon Ramadan. Ba shi, lamba ɗaya, ya da lamba ɗaya. Ya san shi. Kama, kama ne. Shagon Lawali shi ɗauko lamba ɗaya, ɗora a nan wurin.
Shagon Lawali shi zai yi da Kadaran Autan Ɗan Banza.
Kada ka hannunka. To, rubuta mana, rubuta, Shagon Liga. Ina wannan yaran, kai ku je ku kuma dambe kafin ku ɗora. Ku ci gaba, kafin ku ɗora. Yawa. Kai, ba wani dambe za a yi, kai. Kai ka bata mai, ba wani dambe za a yi. Kai ka bata hannunka. Yawa, sai mun gama da waɗannan. Na uku, na uku, lamba uku.
Shagon Buda.
Shagon Buda da ko lamba uku ko?
Eh, zai da Bahagon Tale.
Zai ba da Bahagon ba? Tale, ko mu je. Lamba biyar ko.
Za a yi muku dambe guda uku saboda final ƙarfe 5:30 za mu fara, don kana cikin wanda ya challenge ɗin mu cewa mu fara dambe da daddare. To don haka za a fara, in Allah ya kawo kisa za a ba da prize. Don haka da mota da mashin da waɗannan kuɗi na uku da na huɗu, in Allah ya so duk gobe za mu fara.
To gobe idan Allah ya kai mu, kafin ma mu je ga 'yan kallo, ko babu 'yan kallo, ɗan Sokoto, ko babu 'yan kallo, dot ƙarfe 5 Ƙarfe 5 ma dot kamata ya yi, ta ɗan kallo za su biya kuma kasan za su shigo. Ƙarfe 5 a fara dambe kafin a je ga final. A final ɗin, kafin a je ga final, ƙarfe 5 dot kowane ɗan dambe yana gidan nan. Wanda duk bai zo ba, ta ba mu ganin kuna abinci, saboda a yi replacing da waɗansu waɗancan final ɗin, a yi musu damban da suke so ya ba su sha'awa, kuma gurzun da gurzun yawa.
Ko babu komi, shekaran jiya kwai dambe ya samu 100,000. To yanzu kun ga jama'a, wancan ma ba jama'a kusa gare ku ba, so ya zama dole ga dambe ku hito ku yi gobe Allah kai.
Dan bakon shake.
President Tambol ɗin kenan, masu kallon mu.
Dan bakon
Masu kallon mu, ga dambe nan, damben naira 15,000 wanda ciyaman na DT ya sa tsakanin Bahagon Washa na Gurmaɗa mai farin jeans, sai Bahagon Sha Aike na Jamus mai baƙin wando.
Da haka in an buga to kuɗi na sun ciyu, in baka buga ba kuka tsaya kuka ce za ku ban daura ni kuɗi na, za ga da kuɗi na. Haka nake yau.
Bahagon Sha Aike ya kai mugun sara. An fara.
Wanda ya buge a bashi 10,000, wanda aka buge a bashi 5,000. Wanda kana
Gara mana ne.
Koma, koma. Ka saki ka buge kuma ka riƙe.
Gara mana ne. Ga damben nan dai.
Kwantar da hankalinka.
Bahagon Sha Aike, Bahagon Washa.
A mai da su ruwan uban kai gidan Bahagon Washa kai gashe ka. La ilaha illallah, gashe ka Bahagon Sha Aike da Allah, wai Allah. La ilaha Allah sai
Kawo kalin mara in ya zo da ba.
Ba su ciwa.
Kawo kalin ɗau ɗau.
In kai ko kuwa kai ta banza, duk turmi na 5,000, in ka buge naira 10,000, idan aka buge ka 5,000. Wuro uban da ka tambaye shi mana sai fa mora.
Ga damben nan dai.
Dalla ka leka, leka da Allah, leka ka da in wanda ce za a zauna. Dalla leka, yawa ita take leka da Allah, leka wuro uban ka, leka, leka da Allah, leka, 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 ana ya mutu, ya mutu.
Gara mana ne.
Ya mutu. La ilaha illallah, leka, leka na ubanka, talaka shi, banda lafiya, banda lafiya, wura uban da kai, ya mutu, ya mutu, wura uban da kai.
Gara mana ne.
Ya mutu, ya gaji, wallahi ya gaji, ce wala fari.
Ba sai ya buge ka ka bugu ne ba. Ba sai ya buge ka za ka bugu ne ba. Ka ce sai ya buge ka yawa. Ah.
Illallah Muhammadu Rasulullahi, sai ba ta faɗi ga dabban wannan.
Ga damben nan dai.
Wura uban da kai, dan Bahagon, dan Bahagon Washa, ya shiga Washa ke wura uban da kai, sai an lalaba ya shiga Bahagon Sha yake tabda shi.
Ba sai ya buge ka za ka bugu ne ba mun shake ya kai. Sai ka mace ka buga. In ya tora ka hau sama mana. Ah.
La ilaha illallah, ya shiga Bahagon Washa, ya shiga.
An yi tare. Gara mana ne.
Ka kuma tafiya sai ka za kuma.
La ilaha illallah, bura uban ya mutu, kada kashi, kada kashi na bura uban da
Kana wasa da kali, kana wasa da kali. Ba wasa da kali, ba wasa da kali.
La ilaha illallah, wai Allah za sha ruwa a dawo.
Ba wasa da kali, kana wasa da kali. Ba wasa da kali.
Ga damben nan dai. Hagon Sha Aike, Bahagon Washa.
Ka tana to.
An yi tare. Bahagon Washa ya buge Bahagon Sha Aike.
Kai ba mun shake. Kai.
A bai bugu ai shi bai buga, sai dai a buga ya rama shi. Bai fara buga shi yayi. Sai da za a iya dambe haka ba ka zauna sai mutum ya rige ka rama dan.
Ga damben nan dai. Autan Kafi Ɗan Bici ne mai hula ga kai da wani ɗan Gurmaɗa.
Ya kisa.
Wannan zuwan ka ne liga.
Masha
Ranka ya daɗe.
Ina godiya.
Liga.
Ina godiya.
Ga damben nan dai.
Duka zuwa kuma zuwan liga ne. Zuwan liga. Mutum ka kayi ma yaro yawa. Shaban. Shaban. Mutum ka kayi ma yaro yawa. Kayi ma amma ya kamata.
Wallahi ina godiya.
Akwai sikiri ne ko? To ba wani abu. To. Wannan ba faru ba. Bai faru ba.
Magana saurara. To da Allah, ɗan damben Gurmaɗa da na kudu da na arewa gefe. Yawa, wani ɗan damben kowa ya koma mana gefe, makaɗa guda biyun nan su suke da wannan filin.
Ga damben nan an taka tsakanin
guda biyu.
A Manun garkuwan, shagon Manu na garkuwa
Minti 3 hutu, minti 1,
mai jeans da shingas ga kafa na Gurmaɗa.
Kasan ni ba ruwa da wani Baka dambe ba abin da ya dame
Sai autan Ramadan. Shine mai bakin jeans na Jamus.
mutane, mutane su biya ka. Shine. Amma kana ta takama kuma kai ba za ka zo kai damben ba, to dole sai kana yi ɗan kallo su zo a baka abinci, a baka kuɗin ɗakin kwana, in kai wata matsala a yi maka. Amma a zo a Shidda.
Ga damben nan dai.
To ka dara ka daura hannunka, ka daura. Ina shi wancan ɗin dogo? Ina wannan yaron?
Har ma Ramadan
Ya cika hannunsa. Shagon waye?
Ya kai sara.
Shagon mu da yake ina yake? Ya daura hannunsa. Kafin nan mu je a ɗora mana waɗannan in sun ƙare a bar su ɗora hannunsu.
An yi tare.
Kanka. Eh, ɗora hannunka mana. Ina za ka je? Damba na biyu. Bayan an ƙara wannan damban, damba na biyu, shagon niga. Ɗan daba shi ma ya shirya bayan wannan damban. Da wuta shagon da wuta wuta. Ba. Baba, ku ci gaba da aiki, kaddara wutar ɗan Bunza. Haka.
Ga damben nan dai.
Mutuwa mai ɗauka ɗaya ɗaya na Daudu.
Ga damben nan dai.
In sashe ba hagon Dutsen Mari.
Ya shirya wancan. Ya shirya, shirya mana.
In sashe ba hagon Dutsen Mari.
Wallahi ya cimma shagon Manu da kyau.